Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Wato dukkan wanda ya zama cewa yana biyayya ga Allah, yana biyayya ga manzon Allah, to irin waɗannan su ne ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Irin waɗannan su suke tare da waɗanda Allah ya yi wa ni'ima. Ashe waɗancan da ake magana su a cikin suratul Fatiha, to ga sunan Allah ya jera su. Minan nabiyyin, na daga annabawa. Annabta babbar ni'ima ce Allah ya ɗauka ya bawa ɗan adam. Wasiddiqin, da masu yawan gaskiya. Akwai mutanen da Allah ya keɓance su da gaskiya, waɗanda duk abin da suka tashi za su yi a duniya to suna ƙoƙari su ga cewa sun yi gaskiya. To wannan babban abin yabo ne. Sannan kuma duk inda suka ji maganar Allah suna ƙoƙari su ga sun gasgata wannan magana. To shine a nan Allah yake faɗa wasu siddiqina wa shuhada. Sannan akwai shahidai. Akwai mutanen da sun ɗauki rayuwarsu kacokan sun ba wa Ubangiji subhanahu wata'ala, hatta ransu da suke da shi, wanda daga shi babu wani rai ɗaya mutum yake da shi kowane ɗan adam, amma sun yadda za su iya rasa wannan ran saboda kawai biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ko saboda kare mutuncin addini, ko kuma saboda yin abubuwan kirki. A wasu hada'i wa salihin, da kuma salihan bayi. Akwai cikakkun salihan bayi waɗanda su kullun ƙoƙarinsu shine su yi abin da Allah ya ce a yi, sannan kuma su bar abin da Allah yake cewa a bari. To shine waɗannan waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake lissafawa a wannan aya, yake cewa wa hasuna ula'ika rafiqa, ya kyautatu irin waɗannan su zama abokan tafiya. Duk inda kaga irin wannan mutumin, wato wanda yake biyayya ga Allah, yake biyayya ga manzan Allah, to wannan mutum yana tare da annabawa, yana tare da masu yawan gaskiya, sannan yana tare da shahidai, sannan yana tare da salihan bayi. To duk inda kaga irin wannan, Allah ya ce wa hasuna ulaika rafika, in dai abokin tafiya kake nema, to ka sa a ranka cewar ga abokin nan Allah ya baka. Zalikal fadlu min Allah, sai dai wannan fa baiwa ce daga Allah, daraja ce, fifiko ne, baiwa ce, wata falala ce da Allah yake bawa dan adam, wanda ba kowa ne yake samun irin wannan falala ba. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya zama masani. Wato babu wani abu da za a aikata a wannan duniya wato da zai zama cewa Allah bai san wannan abu ba. Ko me kai, ko kai a fili ko kai a ɓoye, Allah ya san wannan abu. To saboda haka shi da kanshi wato Ubangiji subhanahu wataala, dalilin da yasa ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya aiko shi ne saboda ya zo ya dora kan mutane akan tafarkin tsira, ya dora su akan hanyar da za ta yi me da za ta kai su zuwa ga aljanna. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin suratu Shura, sura ta 42 aya ta 52. Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa a ƙarshen wannan aya yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai manzon Allah kana shiryarwa zuwa ga hanya wadda take tsayayya zuwa ga aljanna. Kaji babban aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Shi yasa idan kana so kai ma ka gaji manzon Allah ko kai aiki irin na manzon Allah, to babban abin da ya kamace ka shine kai ma ka yi me? Ka dinga shiryarwa zuwa ga hanya wadda take tsayayya zuwa ga aljanna. Kar ka yadda a dinga samun hannunka a cikin munanan ababai. Kar ka yadda ka dinga ba da haɗin kai ana yin abin da kai ka san cewa Allah ya hana. Kar ka yadda kuma sannan ka riƙa gudun abin da kasancewar wannan abin Allah yana so. Saboda haka kar ka yadda da wannan. Saboda manzon Allah ga irin aikin da yake yi. Wace hanya ce? Sai Allah a gaba aya ta 53 yake cewa siratillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Wato hanyar Allah wanda Allah nan shi yake da dukkanin abin da ke ƙasa da kuma abin da ke sama, duka nashi ne. Ba wani abin da zaka kalla a duniyan nan a ce ba na Allah ba. Yanzu ko da gari guda aka ce mutum yana da shi, shi yake mulkin wannan gari, misali kaman kuma sunna a ce ai tana ƙarƙashin wani shine sarkin garin, kaman Ghana a ce ai ga shugaban ƙasa, kaman Najeriya, kaman America, kaman ina, zaka samu mutum yana jin cewa shi babba ne kuma mutane suna ganin shi babba ne. To ina ga wanda yake shi kuma duniyar gaba ɗaya da wannan duniyar tamu da ƙasa da sama, dukkan abin da yake wannan wuri nashi ne. Da ku shi ya cancanta a ce ya samu girma fiye da na kowa. Shi yasa ya ce siratullahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wato hanyar Allah wanda nashi ne dukkanin abin da ke sama da kuma abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya. Ala ilallahi tasirul umur, ya ce ala ku saurara, ilallahi zuwa ga Allah, tasirul umur al'amura suke komawa.
Wato babu wani al'amari da ba gurin Allah yake komawa ba. Duk yadda kake ganin kamar ai wane ya so ni da alkhairi, wane ya mun kaza, ya mun kaza, idan da Allah bai yadda ba, babu yadda zai yi wannan abu ya tabbata. Saboda haka yan uwa, mu gane girman Allah, mu gane cewar wannan duniyar ta Ubangiji subhanahu wataala ce baki ɗaya. Kai ba ma iya sama da ƙasa ba, kowace kusurwa da ka sani, gabar da yamma, kudu da arewa, da ruwa da tudu, da ko ina na Allah ne. Shi yasa Allah yake ƙara tabbatar mana da wannan a cikin Suratul Baqara, sura 2, aya ta 142, inda Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa a ƙarshen wannan aya, yake cewa kullillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ka faɗa musu cewa na Allah ne gabar da kuma yamma, mafitar rana da mafaɗarta gaba ɗaya na Allah ne. Babu wanda yake mallakar wannan gurare bayan Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma sannan Allah nan wanda yake da mallakin waɗannan gurare shine yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya wadda take tsayayya zuwa ga aljanna. Saboda haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiryar da mu zuwa wato ga hanyar da za ta kai mu aljanna. Sannan idan mun yi gaba mun koma cikin wato suratu Ali Imran, sura 3, aya ta 101, Ubangiji subhanahu wata'ala har wato mamaki yake na irin kafircin da mutane suke yi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana fada a wannan guri, yana cewa wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Yana cewa wai ta yaya takfuruna kuke kafircewa, me yasa kuke kafircewa ne ku mutane? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan kuma gashi ana karanta muku ayoyin Allah, a karanta muku ayar Allah da safe, a karanta muku ayoyin Allah da rana, a karanta muku ayoyin Allah da daddare, gashi a karan kanku ma ku aya ne, ana ta muku wa'azi ta ko ina, ana karanta Alqur'ani, amma kuma duk da haka kaga mutane suna yin kafirci. To shine mamakin da Ubangiji subhanahu wataala yake a nan, yake cewa wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ya aka kuke kafircewa ne bayan ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, sannan a cikin ku ga manzon Allah nan a cikin ku. Tun zamanin manzon Allah har yanzu akwai wato wakilan manzon Allah waɗanda suka gaje shi, kullum ba su da aiki sai faɗakarwa. To me yasa mutane suke kafircewa bayan ga magada annabawa nan a cikin su suna musu wa'azi, amma duk da haka sai kaga ba Allah ne ya dame su ba, ba manzon Allah ne ya dame su ba, ba addinin Allah ne ya dame su ba, ba su damu da su karanta Alkur'ani ba, ba su damu da su yi abin kirki ba, su dai ko da yaushe shagalar duniya da sauran rayuwa, wannan shine abin da ya dame su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake istifhami a nan wanda yake at-ta'ajjub na tambaya ne. Wato hunaka insha'un talabi wasigatu al-istifham ghayra annahu kharaja min ma'nahu al-haqiqi ila ma'anan akhara majazin wa huwa ta'ajjub. Ta'ajjubi ne Allah yake a nan wuri, saboda yana ganin cewa bai cancanta a ce dan adam yayi kafirci bayan kuma ayoyin da ake faɗa mai na Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Sai Allah yake cewa wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. To dukkanin wanda yake neman shari'a, yake neman hanyar da za ta kai shi aljanna, to ga hanyar Allah na faɗa. Yace wa man ya'tasim billahi, dukkan wanda ya riko da Allah, ka kankame Allah, ka riƙe Allah, kar ka taba ji a ranka akwai wani abin da Allah ba zai iya maka ba. Kowane irin abu ne a duniya, duk wanda ka gan shi da shi Allah ne ya bashi. Sannan kuma kai ma yau da gobe Allah zai iya ɗaukan wannan abu ya baka ba tare da kuma ya karɓe na wani ba. A'a, yana da su da yawa ne, bayan wanda ya ba wancan din zai iya ƙara mai, kai ba kuma ya ɗauki naka ya baka daban wanda ba shi ya ba wancan ba. Wannan shine wato abin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi. Shi yasa ƴan uwa a riƙe Allah a komai, a riƙe Allah, ka kwantar da hankalinka duk yadda rayuwa ta yi rayuwa, rintsi ya rintsi, abubuwa kake ganin kamar sun fi ƙarfinka, kowane iri ne, kai dai ka kama Allah ka sha mamaki, ka roƙi Allah ka ga abin mamaki, ka dogara da Allah ka ga abin mamaki. Wannan shine abin da ya kamata yan uwan musulmi su sani, domin jan hankali akan irin wannan al'amari yana da matuƙar fa'ida, saboda sau da dama mutum ko ya sani yakan iya mantawa. To ba a nan al'amarin ya tsaya ba, saboda kalmar Siratul Mustaqim wato tana da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, kalma ce da take da yawa, ta zo a surori daban-daban. Muna takaitawa ne, muna ɗaukan kaɗan daga ciki, domin karatu ne wanda zai ci gaba da zuwa, ba wai za mu yi shi a takaitaccen lokaci ba ne ba, za mu yi ta kawowa ne, za mu samu lokaci mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma in mun tsaya can ma za mu ƙara samun lokaci na musamman mu ɗora daga inda muka tsaya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake ƙara faɗa mana a cikin Suratu Yunus, sura 10, aya ta 25, Allah yake cewa wallahu yad'u ila daris salam. Ubangiji subhanahu wataala yana kira ne zuwa ga daris salam. Wato idan aka ce daris salam shine aljanna, daris salam shine addinin musulunci, daris salam shine wato biyayya ga Ubangiji subhanahu wataala, sannan kuma daris salam shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Allah yake kira yake cewa wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Allah yana kira ne zuwa ga dari salam, gidan aminci, domin babu wani gida da yake da amincin da ya kai gidan aljanna. Duk yadda kake ganin a duniya, idan kana gidan mulki ne, misali kai ne shugaban kasa, wata ran kana jin cewar zaka iya barin wannan gida a fitar da kai ya zama kai ne ba shugaban kasa ba, to kaga wannan fargabar kaɗai ba za ta barka ka samu aminci ba. Wani lokacin kuma zaka iya zuwa ka gina gida da kanka, wannan gida ya faɗo maka ya danne ka, ginin gidan da kai da kuɗinka ya kashe ka ko ya ji maka ciwo, kaga wannan babu aminci a ciki. Amma saman nan da Allah ya baka taba jin cewar akwai ranar da kake tsoron sama ta yanko ta faɗo maka, saboda kar kana tunanin ko dai a ce ginin bai kwari ba ko wani abu, amma ka fi tsoron gidan da ka gina da kanka fiye da ginin da Allah ya wa sama, saboda kai kana da tabbacin cewa sama ta fi gidanka kwari. To wannan shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake kira ila dari salami, zuwa ga gida wanda yake na aminci. Ita kuma aljanna idan ka shiga babu ranar da za ka fita daga cikin wannan wato gida na aljanna, wanda ku a nan duniya za ka samu idan ofis ne, wataran ko dai da ranka ka fita ka bar wannan ofis, ko kuma ya zama cewar gawar ka za a ɗauka a fitar daga wannan wuri, ko kuma ya zama cewar wani lokacin ma mutum zai iya ya gina gidan da kansa, ƙarshe kuma ya zama a waye gari ba mallakinsa ba ne. Wannan dukan mun sani yana faruwa, wannan ɗabi'a ce ta rayuwa ta yau da kullum. To shi yasa shi Allah yana kira ne zuwa ga dari salam, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, sannan kuma yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya wadda take tsayayya zuwa ga aljanna. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu mai da hankali, domin Allah ya mana bayanin siratal mustaqim ɗin nan da muke ta roƙon Allah cewa ya kai mu, ihdina siratal mustaqim, shirye da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, ihdina siratal mustaqim, kullun ka maimaita akalla sau 17 ko a iya cikin sallolinka kake yi. To da ya kamata kuma a buɗe bayani, Allah ya yi bayanin as-siratul mustaqim ɗin nan a cikin Alkur'ani. Shi yasa ba na al'amarin ya tsaya ba, Allah yana faɗa mana suratul Ma'ida, sura 5, aya ta 15 zuwa ta 16, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Yace hakika haske ya zo muku daga wurin Allah, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa haske ne, sannan kuma littafi na Alqur'ani da ya zo da shi shi ma haske ne. Shi sa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun da Alqur'ani mubin, wanda yake mai bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi Allah yake cewa ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, ya hadi yana shiryarwa, bihi da shi, Allahu Allah, man ittaba'a ridwanahu wanda ya bi yardarsa, subul salam, hanyoyi waɗanda suke na salama. Idan ka yarda da Allah, ka samu nutsuwa da Allah, kai abin da Allah yake so, sai a waye gari shi kuma Allah yana ɗora ka akan hanyoyin da za su kwantar maka da hankali. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi izni, Allah yana fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske bi iznihi da yaddarsa. Wa yahdi himu ila siratin mustaqim, sannan kuma Allah yana shiryar da su zuwa ga hanya wadda take tsayayya zuwa ga aljanna. So sannan zaka samu annabawan Allah ma da Allah yayi bayanin su, yayi bayanin su, yayi bayanin su, a ƙarshe sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya shiryar da su ne zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Domin annabi wato Annabi Ibrahim, wanda shine wato shugaban annabi, ko kuma dai mu ce shi ma babban annabi ne, shine uban musulmi zan ce ga baki ɗaya, shine baban musulmin duniya baki ɗaya. To har da shi wanda Ubangiji subhanahu wataala a cikin kisarsa da yake kawa a cikin suratul An'am, sura ta 6, aya ta 83 zuwa aya ta 88, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi, wannan hujja ce wadda wato atainaha Ibrahim, muka bawa Ibrahim ita, ala qaumihi, akan mutanansa, narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka so. Idan Allah ya so sai ya ɗaukaka ka, ya baka daraja ta musamman, ya kai ka wani mataki a rayuwa da mutane za su riƙa cewar wane ya samu ɗaukaka, wane ya kai mataki kaza, wani guri da kowa yake sha'awar a ce shine a wannan gurin. Idan Allah ya ga dama sai ya ɗauka ya kai ka wannan mataki. To shi yasa a nan Allah yake cewa narfa'u darajati man nasha, ko narfa'u darajati man nasha, inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne kuma sannan alimun masani ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, Allah ya ce sai muka bashi Ishaqa sannan kuma muka bashi Yaqub, kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Ubangiji ya ce kullan hadaina, dukan su mun shirye su. Akwai daɗi a ce mutum shi da kanshi mutumin kirki ne, sannan ya haifi mutumin kirki, a ce ɗanka mutumin kirki ne, sannan ka zo jika kuma shi ma ya zama mutumin kirki, ɗan naka wato shi ma ya haifi ɗan kirki. To shi yasa wa wahabna lahu Ishaq, Allah ya ce sai muka bashi Ishaq, wa Yaqub, sannan kuma sai muka bashi ainihin wato Yaqub. Kullan hadaina, Allah ya ce dukkan su mun shirye su. Wa Nuhan hadaina min qabl, sannan kuma annabi Nuhu shi ma mun shirye shi tintini. Ashe kaji Allah wato aikinsa ne ya dinga shirye mutane yana dora su akan hanyar da za ta kai su aljanna. Shi yasa kai ma a yanzu baka makara ba, baka zama late ba, Matukar kana roƙon Allah, kana roƙon Ubangiji, kuma sannan kana kwatantawa, to abu ne mai sauƙi Allah ya ɗauke ka ya dora ka akan wannan hanya da za ta kai ka aljanna. Shi Allah ya ce wa min zurriyatihi Dawuda, a cikin zurriyar wato shi Annabi Ibrahim kenan akwai Annabi Dawud, ko kuma ka ce wa min zurriyatihi Dawuda, a cikin zuriyar shi Annabi Nuhu wato akwai Dawuda, wa Sulaiman, sannan kuma akwai Annabi Sulaiman wanda shi ma ɗa ne ga Annabi Dawuda, wa Ayyuba, sannan kuma akwai Annabi Ayyub, wa Yusufa, akwai Annabi Yusuf, wa Musa, sannan akwai Annabi Musa, wa Harun, ga kuma Annabi Harun. Wa kazalika najzil muhsinin, Allah ya ce kamar haka muke sakan yawa wato mutanen da suke kyautata aiki. Matukar kana so ka haifi ɗan kirki, abin da wannan aya take nuna mana shine kai ma ka yi abin kirki. Ba yadda za a kai ta yin tsiya, kana tsula tsiya, kana yin abin da kaga dama, sannan kana so ka haifi ɗan kirki. Ai Hausawa suka ce wai barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Matukar yaro zai riƙa gani a gaban idonka kana yin rashin daidai, kana yin abin da bai dace ba, to baka da yanda za ka kai kuma ka sa shi ya yi abin da ya dace, domin zai yi koyi da kai ne a cikin abin da kake aikatawa fiye da abin da kai kake yi, kake cewa ya yi. Domin yanzu ka duba ka gashi annabawa dai Allah ya jera mai a cikin zuriyarsa. Yanzu ko da malamai aka ce manyan malamai aka ce sun fito daga family guda, ai wane dan gidan wane malami ne, wane dan gidan wane malami ne, aka ce ai duk kakansu ɗaya ko babansu ɗaya, akwai farin ciki. Ballantana kuma annabawa wanda suke su ne kololuwar daraja a cikin al'umma baki ɗaya. To ga sunan Allah yana ta jerowa, shi yasa ya ce kamar haka muke sakan yawa masu kyakkyawan aiki. Idan kai abin kirki sai Allah ya baka dan kirki, idan kuma kai abin tsiya Allah ya ga dama ya baka fitinannen dan da zai dame ka, ka rasa yanda zaka yi da shi a rayuwa, kuma gashi ɗanka ne baka da yadda zaka ka cire shi ka ce yau ya zama ba ɗanka ba domin kai ka haife shi. Shi Allah a gaba yake faɗa wa Zakariya, akwai Annabi Zakariya, wa Yahya, akwai Annabi Yahya, wa Isa, ga Annabi Isa, wa Ilyas, da kuma Annabi Ilyas, kullum mina salihin, dukkan su suna daga cikin salihan bayi. Dukkan su suna daga me? Suna daga cikin salihan bayi. To waɗannan da Allah yake faɗa, can ya kira su da muhsinin, nan ya kira su da salihin. A ƙarshe zaka ji ina ne Allah ya kai su, wace hanya Allah ya kai su, ko kuma menene matsayin su wajen gabatar da addini. Sai Allah ya ce wa Isma'ila, da Isma'il, wal Yasa'a, da kuma Al Yasa'a, wa Yunus wa Luta, da kuma Yunus da kuma Lut, wa kullum faddalna 'ala alamin. Allah ya ce dukkanin su mun fifita su akan sauran ababen halitta. Dama Ubangiji subhanahu wataala shi yake ganin dama ya fifita mutum. Allah ya ga dama ya ɗauki yaro mai ƙarancin shekaru ya bashi daraja, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta ilimi, ko ta ƙwaƙwalwa, ta basira, ko ta ɗaukaka a cikin al'umma, ko kuma gaskiya, ko dai wani abu mai kama da wannan, wanda zai zama cewar Allah ya bashi daraja ce ta musamman, ya bambanta shi da sauran mutane. To wannan Allah ne yake wannan kyauta. Shi yasa yan uwa hasada ba shi da kyau, saboda kaman kana faɗa da Allah ne, saboda Allah shi yake rabon. Kaman kana so ka tuhumi Allah cewar bai iya rabo ba kenan, domin shi yake ganin dama ya ɗauki kaza ya bawa ne, ya ɗauki kaza ya bawa ne, ya ɗauki kaza kuma ya bawa ne. Sai Allah ya ce wa min aba'ihim, haka nan wato daga iyayensu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu baki ɗaya, wa ikhwanuhum, da kuma ƴan uwansu na jini, wajtabainahum, Allah ya ce duka mun zaɓe su. Ka ji zuriyar mutanen kirki, wannan kyauta ce daga Allah madaukakin sarki. Wa hadainahum ila siratin mustaqim, sannan kuma mun shiryar da su zuwa ga hanya wadda take tsayayya. To kaji hanyar nan da muke ta neman Allah ya kai mu siratal mustaqim ɗin nan, Allah ya ce waɗannan wa hadainahum ila siratin mustaqim, na shiryar da su zuwa ga hanya wadda take tsayayya zuwa ga aljanna. Sai Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi, wannan shiryar Allah ce, Allah yake shiryarwa daga cikin bayinsa wanda ya so. Amma fa jama'a ga wani jan kunne da Allah yake mana a nan, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Idan da sun yi shirka, Allah ya ce da ya ɓata dukkanin abin da suka aikata, da abin ya ɓaci ya lalace, Allah baya buƙata. Saboda idan kai shirka Allah zai reject addinin ka ne gaba ɗaya, baya so, tunda dai ka haɗa shi da wani, ka yi mai shirka, kuma sannan ya hana ka, kuma ya gaya maka ba zai gafara ga wanda yake aikata wannan shirka ba. To shi yasa Allah nan yake cewa idan da sun shirka da aikin su duka ya ɓaci. Sai Allah ya ce ulaika allazina hada Allahu, waɗannan fa da kuke ji su ne waɗanda Allah ya shirya. Wannan siratal mustaqim din da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, to ga waɗanda Allah ya shirya da su za mu koyi. Fa bi hudahu muqtadi, Allah ya ce da shiryar su kai ma kai koyi. Manzon Allah ma da kansa aka ce koyi, ina ga mu, mu ma kenan da shiryar su za mu koyi. Qul la as'alukum alaihi ajran in huwa illa dhikra lil alamin. Allah ya ce ban tambaye ku lada ba, wato in huwa illa dhikra lil alamin, shi alqur'ani ba komai ba ne da wannan kissa da aka kawo, sai dai tunatarwa ne ga ababen halitta. Saboda haka yan uwa za mu dakata a nan kafin zuwa lokaci na gaba mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Muna sa ran a kowace ranar Juma'a wannan shiri zai dinga zuwa muku da yamma. Saboda haka A dinga yaɗawa, ana mana liking, ana sharing, domin yan uwa musulmi da yawa su samu su masu amfana da wannan program da muke. Saboda haka Allah ya saka wa wato yan uwa da alkhairi. Gashi nan muna ganin jama'a daga gurare daban-daban, wato suna kallon mu daga jihar Niger ne wasu, wasu daga Maiduguri, wasu daga ina ne, gashi nan dai gurare daban-daban. Lokaci ba zai ba da dama ba, mutanen da yawa. Saboda haka muna kowa fatan alkhairi, wasu daga nan Ghana, ga mutanen Kuwait, ga mutanen Italy, Faransa da sauransu, Niger, Ivory Coast, muna tare da ku. Saboda haka yan uwa ai mana sharing. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu aladan baki ɗaya, ɗan uwanku a musulunci. Saboda haka a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.